Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a shirin namu mai farin jini na Zauren Baba TV. A yau shirin namu ya tattaki na zuwa hukumar NDLEA, wato hukuma mai hana fatauci da shan ƙwayoyi na jihar Kano. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi bikin ƙona magunguna da kayan abinci marasa kyau, wanda wasu daga cikinsu za ku ga har da NAFDAC number, amma kuma a ma'auninsu da kuma mazubinsu ba abu ne wanda gwamnatin Kano ta yarda da shi da ƙasa baki ɗaya ba.
Ka gani ko akwai NAFDAC a ciki, akwai komai, amma a banza, na banza ne. Inda wannan maganin duk garin rogon dan wake ne, ba wani abu.
Garin rogon dan wake.
Eh, ka shi kan
Abu ne ma ne.
Yanzu wannan maganin malaria sai mutum ya yawa Sai mutum ya sati nawa yana shan maganin ba abin nan.
Yanzu wannan gaba hankali da kwalba. In ka shinshina shi da ƙarfi ke iya shan sa.
Yana
Da ka shinshina za ka ji kwata ba wari.
Ka ji warinsa.
Babu
kwata kwata wari.
Yanzu ka duba wannan Mikiyo ne. Ka gani? Ka gani kamfanin Mikiyo ne, kaga babban kamfani. In ka je kana takama wai ka ga babban kamfani ne. Kai takamaka ba zan sai magani kamfani kaza ba.
Za ka zaba, eh, definitely.
Shi ma dusa, shi ma wannan ne.
Shi ma gogo wannan din.
Ba shi a packet mai kyau.
Yanzu kamar
Packaging din wannan ya mafi original kyau.
Wannan jihar Kano muna ta ƙoƙari. Na yi farin ciki sanda muka shigo ofis, mu ne na ɗaya a Najeriya wajen sai da irin waɗannan ƙwayoyi. Amma saboda dokoki da jajircewa da muka kawo, yanzu mu ne na shida. Don Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan tsari domin a tabbatar da cewa an shawo kan wannan al'amari a jihar Kano.
Mun gode wa Allah da ya ba mu iko muka haɗu a daidai wannan lokaci kuke ɗaukan wannan bayanai irin namu. So kuma dama haka ake so, idan an yi aiki jama'ar gari su san ana yi. Through ba za su samu wannan ba sai through media, kamar yadda za ku zo ku ɗauki wannan bayanin tura musu su gani. To ni ne in charge na patrol na wannan task force ɗin. Saboda haka muna yin aiki babu dare babu rana. Saboda haka wannan organization ne aka haɗa su guda biyar a cikin wannan task force ɗin. Saboda haka akwai police, akwai civil defense, akwai Karota, akwai Hisba, akwai vigilante. To ina ɗaya daga cikin manyan da suke jagorancin wannan fata patrol ɗin domin zaƙulo irin waɗannan miyagun magungunan da ake shigo mana da su cikin jihar Kano. Har ga Allah abun yana mana ciwo. Idan da muke zuwa mu binciko wannan abun a lungu, kaga mutum ya zo ba ɗan gari ba, ya kawo mana maguna marasa kyau wanda yake cutar da al'ummarmu, yake cutar da jama'armu, alhali kuma ana ganin sa ba ɗau mataki ba. To mun gode wa Allah da wannan gwamnati ta ba da ƙarfi, ta ba da hankalinta akan wannan aiki, kuma muna goyon baya a bisa wannan gudunmawa da gwamnati take bamu, babu dare babu rana.
Ku kasance da mu a cikin ƙarshen shirin nan domin ganin yadda ta kaya.
Danna subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu a Zauren Baba TV. Zauren Baba TV don nishaɗantar da al'umma.